وأخذ الأموال والخروج بالسيف.
Ke ta karuwa, kamar da muka ce kuma wannan ita ce ɗabi'ar bid'a. Ita bid'a ba mai iya mata iyaka, saboda ba horon Allah da manzansa ba ne, ba Allah ne ya ce ayi abu ba, ba ko manzansa ba sallallahu alaihi wasallam. Da abin da Allah da manzansa suka ce ayi, to suna sanyawa abin dokoki da ka'idoji, wanda ba wanda ya isa ya ƙetare waɗannan ka'idoji ko ya daɗa ko ya rage. To haka abin zai yi ta tafiya har tashi alkiyama. Amma abin da wani ne ya zo da shi ya liƙa shi jikin addinin musulunci, to ba zai samu wani gata daga Allah da manzansa ba. Ba kuma wasu malaman ƙwarai da za su tsaya su bashi wannan gatan, tunda daman can ƙirƙirarren abu ne. Su kansu waɗanda za su ƙirƙiro shi ba za su iya tsaya su kare shi ba ko su yi masa wani katanga. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya maganar rahbaniya da nasara suka ƙirƙiro suka sa ta cikin addininsu, amma daga ƙarshe ba su iya tsare ta ba, fa ma ra'uha haqqa ri'ayatiha. Saboda me? Saboda ba umarnin Allah da manzansa ba ne. To haka duk wata ƙungiya da kake jin sunanta a yanzu wadda ta daɗe a tarihin musulunci, ba ta faro ba ne da waɗannan bid'o'in gaba ɗaya. Amma a kwana a tashi, yau da gobe aka yi ta mata ƙare-ƙare a ciki. Duk wanda ya zo shi ma sai ɗan faɗaɗa ya ƙara wani abu a ciki, kuma ba wanda ya sai hana shi, saboda shi ma na farkon ba umartarsa aka yi ba, shi ya sa kansa. Saboda haka ba wanda ya isa shi ma ya hana shi ya ƙara wasu abubuwa. To haka za ta yi ta faɗaɗa, ta yi ta faɗaɗa. Kamar ƙarya ce, lokacin da wanda zai sharara ƙaryar na farko ya sharara kayansa, to za ka same ta tana da wannan limit, amma tana ƙara gaba ko tana ƙara faɗi, tana ƙara gaba, tana ƙara yawa, ana ta mata jone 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 jone, har wanda na wato makaryacin farko in zai zo ji ta a ƙarshe zai ce ƙarya ne. Saboda shi ƙaryarsa ba haka take ba, saboda haka an yi wa ƙaryarsa ƙarya. To haka bid'a take. To shi yasa nan Ibn Taymiyyah ya ɗauko mana zancen daga tushe. A bid'ar tashayyu ya ta fara, bid'ar khawarij ta ma ya ta fara, haka nan zai je shiga bid'atul qadariyya ya ta fara, kuma bid'atul murji'a ya suka fara, haka haka dan ka san tushen abin ta yaya fara, kuma ka san irin ƙare-ƙaren kuma da aka zo aka yi ta samu da faɗaɗa faɗaɗan da aka yi ta yi. To mala yake cewa walakin da shi'ata lam yakul lahum fi dhalika az-zamani jama'atun wala imamun wala darun wala sayfun yuqatiluna bihi al-muslimina. Wato bayan ya faɗi at-tashayyu, shi'anci a farkon al'amari wanda ya taƙaita ne akan sha'anin siyasa, da haka shi'anci ya fara kan sha'anin siyasa, waɗannan suna goyon bayan Sayyidina Ali da mutanensa, aka ce da su shi'atu Ali. Waɗancan kuma da suke goyon bayan Muawiya radiyallahu ta'ala anhu da jama'arsa, su kuma aka ce musu shi'atu Muawiya. Kowanne aka kira shi shi'a, shi'a wato magoya baya, shine kalmar shi'a take nufi, magoya bayan Ali da magoya bayan Muawiya. Saboda haka wannan goyon baya ne da ya shafi siyasa da tafiyar da tsarin mulki, amma bai shafi aƙida ba. To lokacin da mabiya Abdullahi bin Saba suka shiga cikin lamarin, to sai suka fara shigar da wasu abubuwa da suka danganci aƙida, da suka danganci falalar Sayyidina Ali da sauran Ahlul Baiti, wanda har ta kai aka samu wasu a wancan lokacin da suka riƙa danganta wa Sayyidina Ali sifofin Allah subhanahu wataala, suka mace shi ne Allah. Da mun karanta wannan a baya, wanda shi kansa Sayyidina Ali sai da ya kona wata jama'a daga cikin su bayan sun ki yarda su tuba su daina kiran shi Allah. Ya kuma raraki shi Abdullahi bin Saba, ya kore shi, ya koma can wani guri inda daga lokacin ba a sake jin duriyarsa ba. Kashe shi aka yi, mutuwa yayi, me ya faru da shi dai ba a sake sani ba. Da mun ce asalinsa da ba Yahudi ne, ya lulluɓe kansa ya shigo da suna ya musulunta, Amma da niyyar ya barna a addinin musulunci, kuma ya dasa barnar da har yanzu ake ganin tasirinta a cikin al'umma. To sannan waɗancan masu da'awar goyon bayan Sayyidina Ali, da yawa daga cikinsu abin da aka sani suna faɗa shi ne fifita Sayyidina Ali akan Usman, fifita Sayyidina Ali akan Usman, wanda wannan magabata suna kiran shi at-tashayyu, wato goyon bayan Sayyidina Ali. Saboda ahlus sunna daga ƙarshe sun yi ijma'i akan jeranta waɗannan halifofi guda huɗu gwargwadon a falalarsu, gwargwadon jerinsu a shugabanci. Yadda suke jere a shugabanci haka suke jere a falala: Abubakar, sannan Umar, sannan Usman, sannan na hudunsu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu jami'an. Wannan shine abin da ahlus sunna suka tabbata akan sa da ƙarshe. Amma a farko farko an samu waɗanda suke wato fifita Ali akan Usman radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shi karan kansa a wancan lokacin an kirawo shi da sunan shi'anci. Amma in ka lura zaka ga cewa babu zagin sahabbai ballantana a tabo Abubakar da Umar a ciki, bal ma suna girmama waɗannan manyan mutane, suna kuma fifita su ma akan Sayyidina Ali. To har aka samu kuma waɗanda su kuma sun yarda da shugabancin Abubakar da Umar da Usman, amma kuma suna ganin Ali shi ya fi cancanta a daidai lokacin a naɗa shugaba. Duk da haka aka naɗa Sayyidina Abubakar, to kuma sun amince, sun yarda da shugabancinsa, sun yarda da shugabancin Usman, Umar, sun yarda da shugabancin Usman radiyallahu anhu. To sai dai kawai su suna ganin da a ce an ba wa Sayyidina Ali da yafi, amma waɗannan ma da aka ba su sun yarda. To waɗannan kaga su ma wani kaso ne a shi'anci, bai kai waɗanda suke zagin Abubakar da Umar ba, ko su zagi Abubakar da Umar da Usman, ko ma su kafirta su da waɗanda suke kafirta sauran sahabbai. To za ka ga abin ya ɗauko daga farko, abin ya ɗauko tafiya a hankali a hankali, sannan sai ya riƙa faɗi, ya riƙa faɗi har ya kai ga inda ya kai. Mala yake cewa walakin na shi'ata, wato shi'a ta farko, yana nufin shi'a a shi'atul ula, shi'a ta farko ɗin can, lam yakun lahum fi zalika zamani, a wancan zamanin ba su da wata jama'a, wato ba su mai da kansu wata ƙungiya ba wanda za a ce ƙungiyarsu ce, sai wanda ya shiga cikinsu suka karɓe shi, wanda bai shigo ba nasu ba. Ba su da wannan, kawai dai ra'ayoyuka ne da ake sa tsintarsu a cikin mutane ɗaiɗaiku, haka suke, amma ba su dunkule sun zama wata jama'a ba za mu ce mu ne ‘'yan kaza, mu ne ‘yan kaza. A wancan lokacin da farko babu wannan. Sannan wala imamu, ba su da wani jagora guda ɗaya wanda in kana neman shugaban ‘'yan shi'a a lokacin babu wanda za a nuna maka ce shine shugaba, saboda ba su kawwana kansu a matsayin wata ƙungiya ba. An fahimta? An fahimta ko? Ba su kawwana kansu a wata matsayin ƙungiya ba da har za su zaɓi shugaba a cikinsu. Wala darul, ba su da wata ƙasa suka ce nan ƙasarsu ce, ita ce darul islam, sauran kuma gurare da musulmi suke darul kufri. Duk a wancan karan babu wannan, babu wannan. Wala sayfun yuqatiluna bihi almuslimina, ba su da wani takobi da suka riƙe da suke yakar musulmi da shi. Wannan haka al'amarin ya kasance a farkon karo lokacin da ra'ayin shi'an ya fara bayyana. Ba su kawwana kansu a matsayin wata ƙungiya ba, ba su zaɓi wani suka ce shi ne shugabansu ba, sannan kuma ba su ware suka kafa ƙasarsu ba, suka kira wata ƙasar musulmi, sauran kuma da wuraren da babu su a ciki suka kira shi ƙasar kafirci. Duk ba a samu wannan ba a can karan farko, duk da cewa tafiya da ta tafiya an samu dauloli da shi'a suka kafa nasu na kansu da shugabanninsu da suka yadda su jagorance su, kamar daular Buwaihiya ta Bani Buwai, kaga daula ce ta shi'a, daular Fatimiyya daula ce ta 'yan shi'a, wanda duk an yi su a abin nan har zuwa daular Safawiyya, wadda daga nan kuma daular Farisawa ta Iran ta samu. To an samu wasu dauloli wanda suna dangantuwa, kamar daular Adarisa, suna dangantuwa da Da shi'anci. Amma wannan daga baya can, sai bayan wasu shekaru ɗaruruwa aka samu wannan. Amma a karan farko duk babu wannan. Wannan duk Ibn Taymiyyah yana gaya mana yadda abin ya fara kaɗan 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 ne, amma kuma yake ta ƙarfi, yake ta faɗaɗa. Wa inda ma kana hadha lil khawarij, wannan abubuwa uku wanda aka san suna da shi a wancan lokaci su ne khawarij. Su khawarij sun a karan farko tamayyazu bil Imam, suna da shugaba, suna da shugaban su, jagoran su wanda a ƙarƙashin sa suke komai. Kamar wannan Ar-Rasibi da muka yi, Abdullahi Wahab Ar-Rasibi, wanda muka yi bayanin sa, wanda Sayyidina Ali ya sa aka binciko gawarsa bayan an yi gama yaki da su, wanda shine jagoran su a lokacin. Bayan ya an kakkashe su a yaƙin waqa'atu Nahrawan, bayan an karkashe su suka wawwatsu a garuruwa, can ma kuma duk inda suka je sai sukan kafa kansu su samu wani shugaba daga cikinsu ya shugabance su. Wal jama'a, suna da jama'a. Kuma kula tun farkon taware da suka yi, ai kaga koma suka killace kansu a wannan guri da ake kira al-Harura, har ma ake kiransu al-Haruriya. Sun kawwana kansu, sun killace kansu, naka suna da shugaba guda ɗaya wanda shine yake hana sawa yake hanawa. Sannan wadara suna da ƙasa da suka ware kansu suka kafa, suka ce inda din suke ɗin nan shine ƙasar musulmi. Duk wanda baya wannan ƙasar to duk inda yake a ƙasar kafirai yake rayuwa. Wasammau darahum daral hijra, suka kira ƙasar su ƙasar hijira. To inda suka keɓance kansu suka kira shi darul hijra. Shi yasa duk inda aka samu wannan fikir na fikrul khawarij, wato wannan aqida ta khawarijawa, duk inda ta bayyana, to sai ka samu waɗanda suke ɗauke da ita suna ƙoƙarin su ware kansu daga cikin al'umma. Ba su yarda su cakuɗu da al'umma ba, saboda suna ganin al'umma suna rayuwa ne a cikin kafirci, suna kwana a cikin kafirci, suna tashi a cikin kafirci, suna kai kawo su cikin kafirci. Saboda haka su za su ware kansu, dole a yi taware don su kafa ƙasarsu. Lokacin da aka samu Jama'atul Hijratu wat Takfir da Mustafa Shukri a Masar, kaga ai sun kirawo ƙasar Masar a lokacin gaba ɗaya cewa ƙasa ce ta kafirci, kuma dole a yi hijira a samu wani wuri da za a kafa ƙasa ta musulmi, wanda a lokacin suka fara ta'addanci da hare-hare akan musulmi. A lokacin da suka kashe wannan babban malamin Muhammad Hussein Zahabi, lokacin yana wazirin al-Awqaf, mai littafin at-tafsir wal mufassirun, suka kashe shi. Daga nan kuma gwamnati ta shiga kama su, haka aka cika kurkuku da su, har wasu ma aka yi musu hukunci kisa, daga ciki har da shi jagoran su Mustapha Shukuri aka kashe shi. Kuma duk matasa ne, yara ne ƙanana, amma saboda tsananin zafin kai da ƙin tsayawa a yi karatu, amma ana so a yi shugabanci, kaga nan da ake samun fitina. Matashi ya tsayawa ya karatu, amma so yake ya zama shi wani ne, shi ne jagora, kuma da sunan addini. To daga nan zai shiga kawo wasu abubuwa da za su halaka shi, su halaka waɗanda suke tare da shi. To wannan ba daga baya ne ya faru ba, tun farko daman su khawarij suna da wannan ra'ayi cewa duk inda ba su ne ba to ƙasar kafirai ce. Sai wanda za su kafirta Sayyidina Ali da mutanensa, su kafirta Muawiya da mutanensa, kaga babu wanda zai kai labari a hannunsu. Idan ka shiga hannunsu to ka maganar ka zama ba kafiri ba, sai dai in kai ma ka zama su, sai ka zama su sannan za ka kai labari. Amma idan za ka yarda da musuluncin Abubakar, abin nan, Aliyu da Muawiya da mutanen da suke tare da su, sahabbai da wanda ba sahabbai ba, to ba ka yi labari ba. Saboda haka suke kiran dukkan wani wanda ya yarda da ra'ayinsu ya yi hijira, ya yi hijira. Kaga a nan ƙasar mun samu wanda suka kafa Darus Salam, ko su ma suka ce duk wanda yake musulmin ƙwarai ne ba murtad ba to ya yi hijira ya koma can. Saboda haka mutum sai ya yi bankwana da iyayensa, duk sun zama kafirai, shi sai ya hijira ya je can, ya je can. In ka shiga ka zama musulmi, kana fitowa daga garin ka koma kafiri. Saboda haka bamban, wato katangar da ke tsakaninka da kafirci shine ka tsallaka Bodar garin da ka tsallako garin da ba, to ka tsallaka cikin kafirci, da ka tsallako cikin su kuma ka da musulunci. To saboda haka duk inda wannan aƙida take to tana tattare da wannan, za a kafirta duka al'umma ce suna rayuwa a cikin kafirci. To shine Ibnu Taymiyya ce su shi a farkon al'amarin su duk ba su da wannan, ba su da wani ƙasa da suka ware, ba su da wani shugaba guda ɗaya da shi suke sauraro. Kawai dai abu ne, ra'ayi ne yana yawo a tsakanin mutane. Sabanin khawarijawa, su tun karan farko ma suka yi tawari, suna kuma riƙe da makamansu, duk da daman daga cikin yaƙin suka balle. Ana tsaka da yaƙi da aka ce a tsaya a yi sulhu, daga maganar sulhu ɗin nan su suka balle. Saura kaga da makamansu suka koma suka yi tawari. To shine ya ce wasammau darahum daral hijra wa ja'alu daral muslimina dara kufrin wa harbin. Suka kirawo yankin da suke ciki, ƙasar da suke ciki, ƙasar hijira, wato ita ce ƙasar musulunci, kamar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Madina ta zama ita ce ƙasar musulunci, wanda duk yake ko ina in ya musulunta ya waje bai yi hijira ya dawo Madina. To haka su ma suka bai da abin a lokacin. Duk wanda yake yana son ya ci gaba da zama musulmi to ya baro inda yake ya dawo cikin su ya zauna, to a lokacin ne ya zama musulmi. Waɗancan kuma da ya baro, ya baro ƙasa ce ta kafirci kuma ƙasa ce ta yaƙi. Wato duk waɗanda suke zaune a wannan wurin almuharabuna ne. Kun san a fiqhun musulunci akwai ƙasar musulmi, akwai ƙasar kafirai. A ƙasashen kafiran su ma ba kashi ɗaya ba, iri ɗaya ba ne. Akwai waɗanda suke almuharabu, waɗanda ake yaƙi da su, waɗanda sun zara kan sakalin yaƙi akan musulmi. Da suka ga musulmi za su auka masa, kuma kullum suna shirye-shirye da za su auka wa ƙasar musulmi su cita da yaƙi. Waɗanda ana kiransu darul harb, ƙasar yaƙi. Ba za su shigo ƙasar musulmi, wasu ma musulmi ba su shiga inda suke ba, don ba a ga miciji, kowa ya ga wani zai yi kansa ne. To banda nan akwai kuma almu'ahadun, akwai waɗanda aka yi alkawari da su, aka yi yarjejeniya ta tsagaita wuta da su, shine al'ahad. An yi yarjejeniya ba faɗa ba yaƙi. To su ma ƙasar su irin waɗannan kafirai su ma hukuncinsu daban, ba a taɓa su. In dai har musulunci ya yi zauna ya yi yarjejeniyar ba faɗa, to ba maganar kuma ka taɓa su. Ka taɓa su to kamar ka taɓa musulmi ne, za ka kwashi kashinka a hannu, musulunci ba zai ƙyale ka ba. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kashe mu'ahad to ba zai shaki ƙanshin aljanna ba. Wanda ya kashe irin wannan kafirin da aka zauna aka yi yarjejeniya ba faɗa ba faɗa ba tashin hankali ba tashin hankali, in wani ya saɗaɗa cikin musulmi ya kashe shi, Annabi ce ba zai shaki ƙanshin aljanna ba. Kaga ƙarshen dai narko, gara a ce a yi maka duka a nan ka shiga aljanna, ko ma a kashe ka amma ka shiga aljanna, da ce ba ka shaki ƙanshin aljanna ba. To waɗanda ana kiran su al-mu'ahadu. Akwai al-musta'manun. Al-musta'man shi ne wanda ya fito daga ƙasar da ake yaƙi da su, amma kuma an ba shi lamuni cewa kai ka samu tsaro, kana iya shigowa cikin ku kai abin da kake kamta. Ana kiran wannan kafirin musta'man, wato an ba shi aman. To duk wanda aka ba shi aman to ba wanda ya sai taɓa shi. Kuma shi aman a cikin musulunci duk ƙanƙantar musulmi zai iya ba ma wani kafiri aman, kuma ya shiga cikin aminci kenan, ba wanda ya sai taɓa shi. Wannan shine hukuncin. Lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum. Al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum, jinanan musulmi duka ɗaya ne. Duk wani jinin musulmi da aka zubar to hukuncin ɗaya ne, babu maganar wannan babba ne, wannan yaro ne, ko wannan ɗan manya ne, wannan ɗan ƙanana ne, ba wannan. Duk musulmi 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 ne, jininsa bai halatta a taɓa shi ba, kuma an taɓa shi akwai kisasi ko kuma diya. Shi ne ma'anar ta takafa'u dima'u. Sannan ce wa yas'a bi dhimmatihim adnahu, wanda yake mafi kankanta cikin su zai iya ɗaukan alkawari a ciki, zai iya ɗaukan musu alkawari. Duk kankantar musulmi zai iya ɗaukar ma wani alkawari. Saboda haka in yau ana yaƙi da wata ƙasa ta kafirai, sai wani daga cikin ƙasar sai ya shigo cikin ƙasar da ake Da ta musulmi, sai wani ya san shi sai ce wani na bashi aman, na bashi abinci, to daga lokacin ba wanda zai taɓa shi, ya gama abin da zai ya tafi. Shine al-musta'man. Wannan doka ce a musulunci. Lokacin da aka yi Fathu Makka, Ummu Hani akwai wanda ta bawa aman, ta ce ta bashi aman a cikin garin abin nan, sai Ali yake cewa sai ya kashe shi. Ta zo ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce ajarti man ajarti ya Ummu Hani, wannan da kika bawa kariya ni ma na bashi. To wannan shine al-musta'man. Shi al-musta'man kafiri ne wanda asalinsa ana yaki da su, amma watakila akwai wani ɗan uwansa cikin musulmi da ya musulunta ya dawo cikin musulmi, da ya zo gurinsa sai ce to wane yana ƙarƙashin kulawa ta, kariya ta, to ba ta bashi. Sannan kuma akwai ahlul zimma, akwai zimmiyun. Zimmi shine wanda yake rayuwa a ƙasar musulmi, ƙasa ce ta musulmi amma akwai kafirai a ciki, kamar kafiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da su, to waɗanda su ne ahlul zimma. To su ma suna da amana, su ma ba a taɓa su, su ma kamar sauran ƴan ƙasa suke. Duk haƙoƙin da ake ba wa ɗan ƙasa su ma za a ba su, illa iyaka ne ba a fita da su yaƙi, ba a zuwa a karɓi zakka a wajensu. In za a tafi yaƙi ba a fita da su ba, saboda wanda ba a kan musulunci yake ba, ba a cewa taho a tafi yaƙi da tare, a tafi jihadi tare. Sannan ba za a je a ce ba da zakka ba, tunda ba a karɓar zakka a gurin wanda bai musulunta ba. To amma akwai jizya da aka ɗora masa, shi tunda ba za a fita da shi yaƙi ba, in yaƙi ya zo zai ci garin musulmi ne za su je su kare shi, shi yana kwance gida da matarsa. Sannan ba za a karɓi zakkarsa ba ko kuɗinsa. To kaga shi to me zai yi wa ƙasa ya ba da gudunmawa in haka ne? Ba zai ba da gudunmawa da rayuwarsa ba, zai ba da gudunmawa da dukiyarsa ba? A sai aka ɗora masa jizya. Ce to jizya za ka bayar. Jizya shine wani kuɗi da za a ɗora wa mutum gwargwadon ƙarfinsa. Ita jizya ba ta da wani, ba ta ba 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 wani fix amount ba ne da ake cewa kaza kowa zai bayar. A'a, iya samun ka iya abin da za a karɓa wajen ka. In ma ka zo ba ka da shi shikenan sai a ƙyale ka. To kaga ba wanda zai zo ce musulunci ya zalunci wanda ba musulmi yana karɓar jizya a gunsa. To yana karɓar zakkarsa? Ba a karɓa, ta musulmi ake karɓa. Idan al'umma tana buƙatar wani aiki da za a yi wa da kuɗin musulmi za a yi, ba da nashi za a yi ba. Sannan aka tashi yaƙi ba a fita da shi, shi yana gida kwance da yaransa. To wannan jizyar da aka ɗora masa ita ma daidai ƙarfinsa, ba a ce da shi kowa sai ya ba da kaza ba, a fix, amma ba wani fix amount ba ne aka ce bayar, wani abu ne ake duba gwargwadon samun sa, gwargwadon abin da za a karɓa wajensa. To wannan su ne kashe-kashen kafirai, kuma ko da hukuncinsa. Amma su khawarij daga su kawai sai mayaka, babu wasu, daga su sai kafiran yaƙi. Darul islam su ne su, sannan darul harb su ne sauran musulmi. Kaga tsananin yayi tsanani. Kusan waɗanda suka kwaikwayi wannan aƙida duk su ne wanda suka shiga harkar khawarijanci. Za ga tafiya kenan. Za ga lokacin da Boko Haram ta yi Boko Haram, wa take wa ta ƙyale, ba wanda ta ƙyale. Za zo a sa bom a masallaci, a sa a kasuwa, a sa a hanya, a kashe musulmi, a kashe wanda ba musulmi, kowa ma za su kashe. Saboda mai? Saboda su kaɗai ne jinin su yake tsararre, amma jinin kowa ya halatta. Saboda mai? Saboda baka cikin su. In kana so ka kai labari to ka dawo su, ka zama su. Su ma kuma a tsakanin su kuma su ma suna ta faɗace faɗace, suna kashe junansu. To shi da Ibnu Taymiyya yake cewa to su khawarijawa tun a wancan lokacin suna da wannan, suna da wanda suka ware kowa da kowa ya yi hijira inda ya yarda da su. Sannan kuma suka kira inda suka ware din cewa nan ne darul harb. Sannan suna da shugaba wanda shi suke sauraron sa, suke jin maganarsa. Sai malam ya ce wakilat ta'ifataini. Wannan lugatan kamata ya zama wakiltar ta'ifataini, kamar da Allah ya ce kiltal janna wa kiltal jannataini atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a. Ce ta'ifataini musanna ne, kamar ya zama kilta ba kila ba. Wa kilta ta'ifataini tat'anu bal tukaffiru wulata almuslimina. To amma ga inda kuma suka haɗu da shi'a da khawarij, a can sun sha babban batun shugabanci, batun ƙungiyanci, batun ware ƙasa, sun sha babban, amma ga inda suka haɗu shine ce wakiltar ta'ifataini tat'anu bal tukaffiru wulata almuslimina. Dukan ɓangarorin biyu, Duka ƙungiyoyin biyu, yana nufin ƙungiyar Khawarij da ta Shi'a, suna suka, kai ba ma suka ba, ya ce suna kafirta shugabannin musulmi. Dukkaninsu sun tafi akan cewa shugabannin musulmi kafirai ne. Khawarij sun kafirta Ali da Muawiya, sannan su ma Shi'a lokacin da abin su ya tafi yayi kamari sun kafirta, kafin ma abin sun kafirta Abubakar, sun kafirta Umar, sun kafirta Usman. Sannan kuma waɗanda suka shugabanci shugabanci su Muawiya da ƴaƴansa da waɗanda suka zo daular Banu Umayya duk suka kafirta su. Haka nan daular Banu Abbas, al-Abbasiyyu da su ma suka zo duk suka kafirta su, suka yi ta yaƙe-yaƙe da su. Saboda ka kaga su ma sun wannan, su ma khawarija da ma akan wannan suka ma ke tun farko. Wa jumhurul khawarij yukaffiruna Uthman wa Aliyan wa man tawallahuma. Mafiya yawan khawarijawa, mafiya yawan su suna kafirta Usman, suna kafirta Ali. Khawarijawa ba sa tabo Abubakar da Umar. Abubakar da Umar a gurin khawarijawa sun kai labari, amma wanda ya shiga ko ya fada komar su Usman. Usman, kamar yadda muka ce, khawarijawa sun dosani abin su tun daga abin da haraka ta Abdullahi bin Saba. Saboda kamar yadda muka faɗa a karatu, khawarijawa daga wajen Shi'a suka koyi bori. Daga nan ne, daga Abdullahi bin Saba da mutanensa. Da khawarijawa da ake magana sun bayyana bayan wancan hadisa, bayan wancan abubuwan da suka faru. To suna taba Usman, sannan kuma suna kafarta Usman, suna kafarta Ali. Wa man tawallahu ma, da duk wanda ya goyi bayan su. Duk wanda ya goyi bayan Usman ko goyi bayan Ali a wajen khawarij kafiri ne, mafi yawancin su. Warrafidatu, su kuma rafidawa su ne Shi'a, wato wanda shi'ancin su ya wuce iyaka, ba kawai Shi'a da muka yi magana na baya ba. Rafida zai zo ya faɗi su waye Rafida. Yal'anuna Ababakar wa Umar wa Usman, suna la'antar Abubakar da Umar da Usman, suna la'antar su har gobe. Wa man tawallahu, da duk wanda ya goyi bayan su, duk wanda ya goyi bayan su a da, da wanda yake goyi bayan su har yanzu, duk a gurin su la'anannu ne. To a nan sun yi tarayya da khawarijawa da Shi'a. Shi yasa za ka ga khawarijawa su kasance cikin su ba. To kaga waɗannan kuma dukkaninsu in ma kafirai in ma fasikai, to kaga ba wanda za a karɓi ruwayarsa. To haka nan su ma Shi'a, su ma tunda sun kafirta Abubakar da Umar da Usman da duk wanda suke tare da su suke goyon bayan su, haka nan suka zo duk wani abin da sahabi da yake tare da Muawiya shi ma suka soki lamirinsa suka kafirta. To kaga babu kuma sauran wanda zai yi ruwaya cikin sahabbai sai da ruwayarsa, saboda za su ce to ai wannan fasiki ne, ko su ce kafiri ne, to za ka karɓi ruwaya ta annabi daga wurin kafiri ko fasiki? Ba su karɓa ba. To shi yasa sai zanto nasu hadisan daban, na ahlus sunna daban. Malam ya ce walakin al-fasad adh-dhahira kana fil khawarij. To amma barna ta zahiri a wancan lokacin, duk wanda yana magana ne a can baya abin da ya faru. Barna ta zahiri da al'umma ta gani a wancan lokacin ta kasance tattare da khawarijawa ne, ta kasance tattare da khawarijawa. Min safkin dima, na zubar da jini, wa akhdh al-amwal, da sata da ƙwace dukiyoyi, wal khuruj bis sayf, da kuma fito na fito da al'umma da takobi, ko da fito na fito da shugabanni da takobi. A lokacin wancan, a lokacin da Shi'a ta bayyana, su ba a san su da waɗannan abubuwa ba. An san su ne da ra'ayoyinsu, suna yawo suna yaɗa ra'ayoyinsu, suna kira zuwa ga ra'ayoyinsu na sukan sahabbai ko sukan Muawiya da mutanensa. Amma ba a san su da ɗaukan makami su riƙa kashe mutane ba, ko su riƙa aukawa dukiyoyin mutane suna kwashewa. Ba a san su da wannan ba, ba a san su da khuruj ba da saif. Da cewa daga baya an samu khuruj da suka yi taiwa a imma, amma al-khuruj bis sayf a wancan lokacin an san shi ne a tattare da khawarijawa.
Mala ya ce fali hadha ja'at al ahadith as-sahihatu bi qitalihi. To dan haka ne aka samu hadisai ingantattu na manzo sallallahu alaihi wasallama da ya ce a yaki khawarijawa. Ba a samu hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce a yaki Shi'a ba, amma akwai hadisai da suka ce a yaki khawarijawa, kuma hadisai masu yawa ingantattu wanda da su ne Sayyidina Ali ya tsaya wajen sai ya yake su. Kuma bayan ya yi yaƙin da ya yi na waƙatun Nahrawan wanda muka yi maganar sa a satin da ya wuce, ai kaga sai da ya tsaya tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shugaban su da zai jagorance su cewa wani mutum ne mai dungulmi. Kaga sai da ya tsaya ya ci abinci ko masa za a ga wani mutum mai dungulmi a cikin su. Aka je aka yi bincike ba a gan shi ba, aka da aka gaya masa ce kai, ni ba zan yi ƙarya ba, kuma Annabi bai gaya min ƙarya ba. A koma a duba. To da aka je aka duba wani rami, ashe ya faɗa, gawaki sun rufe shi. Aka jawo shi, sai na Abu Ali da ya gan shi ya ga gawar ya tsaya ya kabbara ya sujjada ga Allah, cewa gaskiyarsa ta bayyana kuma mu'jizar Annabi ta tabbata. To akwai hadisai da yawa da suka yi magana farko farkon karatu mu duk mun karanta wasu daga ciki, ba sai mun maimaita ba, wanda suka tabbatar da cewa waɗannan mutane za su bayyana kuma za su riƙa kashe musulmi ba ji ba gani, za su riƙa kafirta musulmi, suna karanta Alƙur'ani ba sa fahimtar sa, suna aje ayoyi ba a gurbin su ba. Daga cikin sifar su su ɗauki aya su maka ta gurin da ba nan take ba su yi hukunci, kamar ayar ilal hukmu illa lillah. Kaga ba tana nufin cewa duk wani wanda ya tsaya yawa mutane shari'a ya musu hukunci ya kafarta ba, kuma wanda ya da hukuncinsa ya kafarta. To haka suka yi ta yi. To shi ne su ɓarnarsu a cikin al'umma zahira ce, a fili take ƙarara. Shi yasa hadisai da dama suka zo akan a yaƙe su. Annabi ya ce da zan riske su sai na yi musu kisan da aka yi wa Adawa, wato mummunan kisa. Wal ahadithu fi dhabbihim wal amri bi qitalihim kathiratu jiddan. Hadisan da suka zo wanda suke magana akan suka ga khawarij da kuma umarni da a yaƙe su suna da yawa, suna da yawa ƙwarai da gaske. Wa hiya mutawatiratun inda ahli hadith. Hadisai ne mutawatirai, wato hadisai ne da suka zo ta hanyoyi da dama a gurin malaman hadisi. Cikin matakan hadisi a gurin malaman hadisi akwai mutawatir. Alhadisul mutawatir shine hadisin da aka rawaito shi ta hanyoyi daban-daban, ta hanya ba ɗaya ba biyu ba uku ba, hanyoyi masu yawa waɗanda idan ka ji su za ka gamsu lalle wannan maganar Annabi ya faɗe ta, ba za ka yi tantama ba ko da kaɗan. Wanda su ne alhadisul mutawatira. Akwai at-tawaturul lafzi, akwai at-tawaturul ma'nawi. To wannan yana magana akan at-tawaturul ma'nawi, wato hadisai da za su zo a lafazi daban-daban amma a ma'ana duka sun tattara suna nuna abu ɗaya, kamar hadisan da suka zo akan sukar khawarijawa da umarni da kashe su. Za su zo da lafazi daban-daban daban, amma in ka tattara ma'anar abu biyu ɗin da yake nunawa, sukan waɗannan mutane da kuma umarni da kashe su. Ya ce to waɗannan hadisai ne mutawatirai, amma inda ahlul hadis, a gurin malaman hadisi, saboda shi tawatur ba abu ne da za ka kai ga saninsa ba, musamman a tawatur a na ilimin hadisi ba za ka kai ga saninsa ba sai ka san ilimin hadisi. Tunda ta yaya za ka gane cewa wannan hadisin yana da hanyoyi da yawa, a ruwaito shi ta hanyoyi da yawa, in baka da ilimin da za ka yi bincike. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda duk ya mun ƙarya da gangan to ya nemi ya tanadi mazauninsa a wuta. Kaga wannan hadisi ne mutawatiri. Haka kawai idan ka tare mutum ka ga masa a hanya ba zai fahimci mutawatiri ba ne. Shi ne ya ji ka ya ma zai ce dallata ka biya ƙarya. Abinsa shi bai san wani abu mutawatiri ba. Waye zai san mutawatir? Shi ne mai wanda zai yake da ilimin, zai koma ya bincike littattafan hadisi ya same shi ta hanyoyin malaman hadisi daban-daban, sahabbai daban-daban sun rawaito shi, sama da sahabi 10 sun rawaito hadisi. To sai ya gane eh lalle wannan hadisi mutawatiri ne. To shi yasa wanda zaka ga ya ƙaryata hadisi mutawatiri zaka san bai da ilimin hadisi. Kamar hadisin saukar Annabi Isa alaihi salam fi akhir zaman, ƙarshen zamani Annabi Isa zai sauko. Hadisai ne mutawatirai tun daga cikin sahihai har zuwa ƙasa an samu hadisan, har zuwa sama littattafan da suka gabace su sun rawaito hadisan ta hanyoyi kuma daban-daban daban-daban daban.
To kaga a gurin malaman hadisi, hadisi ne mutawatir. Shi yasa abin nan al-Laknawi, abin nan al-Kashmiri, al-Anwar al-Kashmiri da yayi littafin sa, ya sa masa at-tasrih bima tawatara bi nuzul al-masih. Ce at-tasrih bima tawatara, sai kira abin tawatur, at-tasrih bima tawatara bi nuzul al-masih. To bayyana abin da ya zo ta hanyar tawaturi bai tabbatar da saukan Annabi Isa alaihi salam. Tun daga sunan ya bayyana maka cewa hadisan da suka zo mutawatirai. Amma duk da haka ai kana ga ana samun waɗanda suke gwabawa ce hadisan ƙarya ne, saboda in ka bincika kuma san komai a hadisi ba. Haka shi yasa Annabi Ibn Taymiyyah ce inda ahlul hadis, dan kada wani ya zo ya ce shi bai yadda ba, a ce to kai wai ka san ilimin hadisi ne a to kai ba da kai ake ba. Mislu ahadithir ru'ya, kamar hadisan da suke tabbatar da za a ga mu'minai za su ga Allah ranar gobe kiyama. Mu'minai za su ga Allah ranar gobe kiyama. Hadisai da yawa sun zo sun tabbatar da wannan. Amma za ka ga mu'tazilawa sun ƙaryata. Mu'tazila sun ƙaryata, sun ce ba za a ga Allah ba. To so mu'tazila ba malaman hadisai ba ne, ba abin da ya haɗa su, hanyar jirgi daban ta mota daban, ko ce hanyar jirgi daban ta jaki daban. Dan ka ce mu'tazila jirgi ne ma ka ƙara, ba mota ce ka ƙara musu abin nan. To kaga su sun ƙaryata, sun ce ba wanda ba za a ga Allah ba. To hadisai ne da yawa, Daraqutni yana littafin Kitabur Ru'ya da ya tara hadisan da suka zo na ganin Allah ranar gobe kiyama, gobe ne za su ga Allah ranar gobe kiyama. Wa azabil qabri wa fitnatihi, da hadisan da suka zo suke magana akan azabar kabari da fitinar da ke cikinsa. Su ma hadisai ne da dama waɗanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suke tabbatar da cewa idan mutum ya mutu aka binne shi a cikin kabari, idan mumini ne da ya ayyuka na ƙwarai, to kabari zai zama masa wani dausayi daga dausayin aljanna. Allah zai sa masa ni'ima a cikin wannan kabarin, Allah ka sa muna ciki. Sannan wasu hadisai suka nuna cewa idan mutum kafiri ne ko kuma mutum ne fajiri ya mutu, to tun daga kabari zai fara shinar azabar da zai iske ta iske shi, Allah ka tsare. To nan ma su ma hadisai ne da dama da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma mutawatirai. To amma wanda ba su sani ba suna ƙaryatawa, wanda suke ganin cewa ƙarya ne, ba wani azabar kabari, azaba sai an je lahira. A ce ba a maka azaba ba a je lahira ba, ai sai an yi hisabi za a yi azaba, da za a maka azaba kafin hisabi. Mun sha tattauna wannan maganar ana. To su ma Al-Baihaqi yana da littafi akan isbatul azab al-qabr wa na'ibi. Wa ahadith ash-shafa'a, da hadisan da suke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto da gobe kiyama. Sannan bayan Allah na gargaru su ma za su yi ceto da gobe kiyama. Allah shi da kansa shi ma zai yi ceto da gobe kiyama. Hadisai ne su ma da yawa mutawatirai da suke tabbatar da cewa akwai shafa'a, akwai ceto. Kuma za a ceci waɗanda suka yi laifuffuka amma sun mutu da imani, sun mutu da kyakkyawar aƙida, ba sun yi laifuka a rayuwarsu ta duniya. To za a cece su, wasu kafin su shiga wuta, wasu bayan sun shiga wuta, zuwa wani ɗan lokaci za a cece su a fito da su daga cikin wuta a kai su aljanna. To shi ba wannan kamar yadda Mu'tazila suka ƙaryata ru'ya, ganin Allah ranar gobe kiyama, haka suka ƙaryata azabul qabr. Suka ce ba wata azaba a kabari, ba wata ni'ima a kabari, kawai ka mutu shikenan kawai, ba abin da zaka ji, la ni'ima wala azaba, sai an tashi alkiyama an hisabi. Sun ƙaryata wannan. To haka nan suka ƙaryata ahadithu shafa'a, suka ce babu ceto. Da Mu'tazila da Khawarij duk ra'ayinsu ɗaya nan, to babu ceto ranar gobe kiyama. Wanda ya yi laifi zai shiga wuta ya dawwama a cikin har abada, ba ruwan Allah da ya yi imani bai imani ba ruwansa. To mu Ahlus sunna mun tabbatar da cewa akwai ceto. Annabi ya ce shafa'ati da ahli kaba'ir yawm al-qiyamati haqqun. Ceto na ga waɗanda suka yi laifuka manya a ranar gobe kiyama gaskiya ne. Allah zai cece su Ta hannun ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam salihai za su ceto. Haka nan wal haud, da hadisan da suka zo da ruwan al haud, tafki na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda mu'minai za su sha, in suka sha shi kuma su da su ji kishi har abada, wanda ba za a bar duk wani wanda ya rayu kan bid'a ba, ya mutu kan bid'a ba zai sha wannan tafkin ba. Lokacin da za su zo ruhu za su sha, sai annabi ya ga mala'iku suna ta koransu, suna ta koransu. Sai ce a ƙyale su, ga alamar sujada nan, al'umma ta ce a ƙyale su. Mala'iku su ce ba ku san abin da suka kirkiro bayan ka ba, naka la tadri ma ahdathu ba'daka, madha ahdathu ba'dak, baka san me suka kirkira bayan ka ba. Sai ce fasoqan fasoqan fasoqan, ce ayi nesa da su, ayi nesa da su. Saboda ka dan bid'a da ya mutu bai tuba ba yana bid'a, to shi ma bai da nasibi a wannan tafkin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kuke cewa ruwan alkausara, ce na tsana kalkausar, ce wannan tafki alkausar yana nufin alkhairul kathir. Allah ya ba wa Annabi alheri mai yawa, daga ciki har da shi wannan tafkin. To shi ma hadisan da suka tabbatar da shi suna nan da yawa, wasu a cikin sahihai, a cikin Bukhari da Muslim. To a nan Ibn Taymiyyah yana misali ne da waɗannan da kuma hadisan da suka zo akan sukan khawarij da kuma umartar a yaƙe su. Yace yadda waɗannan suka zo ta hanyoyi daban-daban masu yawa, haka nan su ma hadisan khawarij suka zo. A rawaito hadisan su da yawa saboda irin barnar da su haifar a cikin al'umma, barna ce ta zahiri. Idan wancan ra'ayi ne kawai yake yawo da shi, ra'ayinsa ne. In kaga dama ka saurare shi, shi ke, baka saurare shi kai tafiya ka abinka. Kaga da sauƙi da wanda shi zai zara sakali, ka yadda, in baka yadda bai kashe ka. Barnarsa ta fi tsanani, barnar shi ta fi tsanani. Shi zai amfani da ƙarfin takobi da ƙarfin makami sai ya tilasta abu ra'ayinsa. Wanda kuma ra'ayin ne kawai ke tallar kayansa, yana yaɗa shi a cikin al'umma, duk da shi ma barna ce ba ƙarama ba, amma ita barnar wanda ta fi fitowa sarari, an fi ganin ta a fili. Da za ka ce wannan ɗan shi'a ne, wannan ɗan Boko Haram ne, sai ba za ka fi tsorata da shi. Ɗan Boko Haram za ka fi tsorata, kai ya zo makala bam a ƙofar gidanka. Ya ce wa qad ruwiyat ahadithu fi dhamm al-qadariyyah wal murji'ah. An ruwaito hadisai waɗanda suke ɗauke da sukan qadariyya da murji'a. Qadariyya su ne nufatul qadar, waɗanda suka kore wa Allah kaddara. Mu a musulunci abin da muka sani da Qur'ani ya nuna, sunnar Annabi ta nuna, shine imani da kaddara rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Kamar hadisin Jibril cewa al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Lokacin da ya tambaye shi game da imani da menene imani, ya ga masa imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzan da annabawansa, cewa wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma kai imani da kaddara mara kyau, mai kyau da mara kyau. Saboda haka yadda aka faɗi imani da Allah da manzanninsa da littattafai da ranar lahira, haka aka faɗi imani da kaddara. Saboda haka a wurin ku imani da kaddara abu ne wanda yake cikin shika-shikan imani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yu'minu 'abdun hatta yu'mina bil qadar. Yace ba ɗayan ku ba zai yi imani ba sai ya imani da kaddara. Wa hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakun liyusibahu. Har kuma sai ya san cewa abin da ya same shi ba zai kurkusure, dama ba zai kuskure masa ba, abin da kuma ya kuskure masa to ba zai same shi ba. Wani hadisi ne sahihi, hadisin Jabir ibn Abdullah, yana cikin Jami'ut Tirmidhi. Wani hadisin Ali yake cewa la yu'minu 'abdun hatta yu'mina bi arba'in. Da kuma zai zama mu'mini ba sai ya hatta yashhada bi arba'in, ya yadda da abu huɗu. Yashhad bi anna Allah la ilaha, yashhad bi an la ilaha illa Allah, ya yadda cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wa anni rasulullah ba'athani bil haqqi, ni ko manzon Allah ne ya aiko ni da gaskiya. Wa an yu'mina bil mauti wa an yu'mina bil ba'th ba'da al maut, Yayi imani da mutuwa kuma yayi imani da tashi bayan mutuwa. Yayi imani da mutuwa, imani da tashi bayan mutuwa. Sannan kuma wa an yu'mina bil qadar, sannan imani da kaddara. Wa an yu'mina bi anna kulla shay'in bi qadar, kowane abu kaddara ce take zuwa da shi. Saboda haka kaddara, imani da kaddara wani abu ne da ya tabbata alqur'ani, ya tabbata a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, komai da kaddara muka halice shi, inji Allah. Fa qadarna fa ni'mal qadirun, mun kaddara kuma dalla da masu kaddarawa. To kaddarawar Ubangiji ba daidai take da ta kowa ba. Cewa kana amrullahi qadaran maqdura, komai kaddara ce daga Allah, komai da ka sani shi ne kana amrullahi qadaran maqdura. Duk al'amarin Allah kaddara ce da Allah ya kaddara ta. Lokacin da aka soki Sayyidina Umar, abin da ya riƙa faɗa kenan, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Lokacin da aka soke shi, haka nan Talha ibn Ubaidillah, shi lokacin da aka soke shi ma ayat da ya riƙa karanta kenan, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Saboda ka kaddara wani abu ce da mu musulmi Ahlus sunna sun yarda da ita, kuma ita ce bizar musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan kuma imani da kaddara shi ya bawa musulmi wato ƙarfin gwiwa da ya komai, na ƙarfin gwiwa ya jajirce don ya yarda cewa ba abin da zai same shi abin da Allah rubuta mishi, abin da kuma ya rasa daman ba nasa ba ne, in nashi ne zai same shi. Haka zai sa masa nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma zai ba shi jaranta, ba zai ji tsoro ba. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkal. Saboda haka imani da kaddara yana da wato ƙarfan tasiri a cikin rayuwar musulmi. Duk wanda yake da imani da kaddara da yaƙininsa a kaddara ya ƙarfi, to ya huta. Ba zai shiga cikin wato ba zai shiga cikin waɗanda suke azabta zuciyarsu ba akan wani abu. Zai ɗauka kowane abu yana zuwa ne da kaddararsa. In kaddararsa haka take to shi kenan zai samu, in ba haka take ba to haka Allah ya rubuta. Mun taɓa yin bayani akan kaddara a nan, bayani mai faɗi. Na san dai ana yin karatun kamar ana zuwa a mazarari, amma mun yi magana har da matakan kaddara da sauransu a karatunmu na Alwabil Sayyib. To akwai waɗanda suka bayyana suka ce su ba su yarda da kaddara ba, ma'ana ba su yarda cewa Allah ya yake kadarta faruwar abu ga ɗan adam ba, da abin da ɗan adam ya yi shi ya yi wa kansa kawai, ba kaddara a ciki, ba su yarda ba. Su ne nufatul qadar, sun yarda Allah ya sani, don wanda ya kore sanin akwai wanda ba su yarda ma Allah ya sani ba. Farko akwai waɗanda suka fito su Ma'bad al-Juhani, su wani ana kiran shi Yunus al-Aswari, ana kiran shi Sisawaihi, ba Sibawaihi ba, Sisawaihi. To su waɗanda suka bayyana suna kore ilimin Allah ne ma, cewa Allah ma bai sani ba. Wal amru unuf, duk abin da ka gani a gurin Allah ma sabo ne, bai san zai faru ba sai da ya faru. To su ne akwai kuma waɗanda sun yarda Allah ya sani, amma kuma suna cewa kai ɗan adam kai kake halittar aikinka da kanka, ba wata kaddara ta Allah a ciki. Su ne ake kiransu alƙadariya. Duk al-mu'tazila wanda shine ra'ayinsu, yasa ake hada al-mu'tazilatul qadariyyah al-ashra, kamar littafin Abu Husayn al-Umrani da yayi akan ar-radd ala al-mu'tazilatul qadariyyah al-ashra, da hada duka sunan biyu, kamar Minhaj as-Sunnah fi ar-radd ala Shi'at al-Qadariyya. Saboda sun yarda da wannan. Wal murji'a da murji'awa. Murji'awa su ma wata ƙungiya ce wanda ita ma a cikin batun imani ne suka karkace, amma kuma lokaci ya yi dole za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa insha Allah za mu sake bayani akan waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, mu ji kuma batun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi akan su.
Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.